In the name of God, I, Samuel Aruwan, on behalf of His Excellency, the Governor of Kaduna State, Senator Uba Sani, I hereby commission this police outpost at Babban Saura, donated by Global Guarantee Integrated. So a taƙaice, muna godiya da wannan dama da aka ba mu mu zo nan mu kaddamar da wannan ƙaramin ofishin 'yan sanda. Kuma muna jinjinawa ita wannan kamfanin, wato Global Guarantee Integrated Limited, da kuma 'yan ƙungiyar masu gine-gine ko masu gina rukunin gidaje na estate. So wannan gagarumin gudumawa wadda suka yi, muna muku godiya. Kuma muna son mu tabbatar muku a duk wani abu wanda ya shafi tsaro, ba ma kawai a Millennium City ba, a jihar Kaduna baki ɗaya, gwamnatin jihar Kaduna da hukumar 'yan sanda da sojoji muna iya bakin ƙoƙarinmu. Domin an buɗe ƙaramin ofishin 'yan sanda, ba kawai za a je a yi bacci ba, a ce ai an gama, a'a. Ya zama wajibi a taimakawa su 'yan sanda da bayanai na sirri. Ya zama wajibi duk wani abu da al'umma za su iya yi na ganin cewa an inganta harkar tsaro, a taimaka masu. Na biye da shi kuma shine muna kira da babban murya ga shi kwamishinan 'yan sanda. Idan akwai abin da za a iya yi na ganin cewa an ɗaga darajar wannan gurin daga ƙaramin ofishin 'yan sanda zuwa division, muna ganin cewa idan aka yi haka za a sake inganta harkar tsaro a wannan yanki. Idan aka yi la'akari da faɗin ƙasa wanda muke da shi a nan da kuma yawan mutane wanda muke da su. Kuma kamar da na yi bayani daga farko, idan aka yi la'akari da abubuwa cikin gari akwai cinkoso. So a hasashe wadda ƙwararru da kuma masanan tattalin arziki suka yi, an fahimci cewa daga shekarar 10 zuwa 20 da abin da ya sama, ana ganin cewa ita Kaduna kacokan za ta dawo wannan yanki. To in haka ne, ya zama wajibi mu yi duk iya abin da za mu iya yi na ganin cewa an faɗaɗa harkar tsaro da kuma zamantakewa a nan Millennium City.
I want to start by appreciating the managing director of KG Investment, who is the one that made it practically possible to gather here to open this edifice. Before now, I was in this place for inspection in order to see the capacity of the work he has done, whether it will be able to accommodate an outpost. During the last inspection we made, we discovered that not only an outpost, this place can host a divisional headquarters. So, Alhaji Kabiru Garba, we thank you very much for this wonderful performance. And I know that this service you have rendered is not to the Nigeria Police only, but is to the entire community. So we appreciate you and we thank you very much. And to me and my colleagues, officers in the Nigeria Police, I would like to briefly say that we can appreciate this gentleman. We can encourage this gentleman. And we can support him. How do we do all this? We can support him, encourage him by working professionally. Because if we conduct our service professionally, he will do more. Others will do more. But if we do otherwise, what we are doing is to discourage him and people like him. So officers and men, the challenge is not on our own part. Before now, people from this community, I'm talking about Babban Saura, I mean, from those in the quarters here and those in other settlements, they have to go to the divisional headquarters to make complaint or distress call. That means They had to travel all the way from here to Millenium City, which is over a kilometer from here, about 3 kilometers, to go and lodge their complaint, to go and make distress calls. But now, Alhaji has brought it to our doorsteps.
Shoulder arms. Guard mounted by Nigerian Police, Kaduna State Command, comprises of one sergeant, one corporal, five constables, commanded by number 510128, Sergeant Idris Sadiq. Guard form ready for inspection, sir. Who guard arms. Shoulder arms.
Kamar yadda aka sani, sufuri ko kuma mota a harkar tsaro yana da muhimmanci, domin idan babu abin hawa yana da wuya a kai ɗauki, amma da abin hawa cikin ɗan kankanin lokaci ana iya kai ɗauki. Amma komin kyawun jami'an tsaro, komin gini da ake da shi da kayayyakin aiki, idan babu abin hawa, to zai zama kamar wani abin da a Hausa akan ce kyalkyal banza.
Your Excellency, wayannan yara suna daga cikin zakakurai na nan unguwa, wanda ƴaƴansu ne su suka zaɓi abinsu, suka kawo kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda kuma ya kawo mana su police training school domin mu ba su horo. Shi yasa nace bari mu maka ɗan bayani domin ka san irin ɗan taimakon da muke watsawa 'yan sanda, domin mu ba mu da abin da za mu ce sai da abin da 'yan sanda suka ce. In sun ce mu ɗauka, mu ɗauka. In sun ce mu ajiye, mu ajiye. To ka ji yadda muke wa 'yan sanda. Yawwa, ba mu abin da za mu sa uniform ko mu fito mu dan ra'ayin kanmu. A'a, sai abin da police suka ce, ga yadda suke so a yi, mu bi nan, mu bi, ku bi nan, ku ɗauka, ku ɗauka, mu ɗauka, ku ajiye, mu ajiye. To ka tsakanin mu da 'yan sanda. Muna bin doka ƙwarai kuwa.
Muna jinjina muku domin wannan aikin da kuke aiki ne na sadaukarwa. Kuma halin da muke ciki a ƙasa, kamar yadda aka sani, ba mu da isassun 'yan sanda da kuma jami'an.
Okay.
Idan muka duba ratio na United Nations, aka ce kowane ɗan sanda ɗaya yana wakiltar mutum 450, 450, one policeman, 450. But amma ratio ɗinmu is not possible saboda muna da inadequate numbers, ba mu da adequate boots on the ground. So kuke complementing ɗin abin da conventional police suke. Bugu da ƙari kuma ku 'yan gari ne ko kuna taimakawa al'ummominku ne baki ɗaya. Wanda muke son ku gane a nan shine wannan fa aikin amana ne. Kuma na ba da gaskiya dukkan ku mutanen arewacin Najeriya ne ko kuma mutanen Najeriya ne gaba ɗaya. Mu da muke arewacin Najeriya, taken mu fa shine work and worship, wato aiki da ibada.